Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na uku. Yau darasinmu na yau akwai abin da zai koya mana abin da ake cewa ismu istifham ko kuma harful istifham a Larabci, wanda a Turance ake ce mishi pronoun. Misali kamar mu ce man, man shine a Turanci ake ce mishi who, who ma'ana waye, waye da harshenmu na Hausa kenan. Misali kamar mu ce man hadha, man hadha, da Turanci sai a ce who is this, who is this. Ma'ana shi da Hausa shine wane ne wannan, wane ne wannan. To darasinmu na yau abinda zai fi karkata zuwa gare shi kenan, tambaya da kuma amsa. Misali, man hadha, man hadha, da Turanci sai mu ce who is this, who is this. Da Hausa ma'anar shi wane ne wannan, wane ne wannan. Mai ba da amsa sai ya amsa da cewa hadha tabibun, hadha tabibun. Da Turanci shine this is a doctor, this is a doctor. Da Hausa shine wannan likita ne, wannan likita ne. Misali na biyu, man hadha, man hadha, da Turanci sai mu ce who is this, who is this, wane ne wannan, wane ne wannan. Mai ba da amsa sai ce hadha waladun, hadha waladun. Da Turanci sai ba da amsa cewa this is a boy, this is a boy. Da Hausa sai a ce ma'anar shi wannan yaro ne, wannan yaro ne. Misali na gaba, man hadha, man hadha, da Turanci kuma shine who is this, who is this. Da Hausa ma'anar shi wane ne wannan, wane ne wannan. Mai ba da amsa sai ba da amsa ya ce hadha talibun, hadha talibun. Da Turanci sai ya ce this is a student, this is a student. Ma'anar shi da Hausa wannan ɗan makaranta ne, wannan ɗan makaranta ne. Ga misali na gaba, man hadha, man hadha, da Turanci kuma sai ce who is this, who is this. Ma'anarsa da Hausa shine wane ne wannan, wane ne wannan. Mai ba da amsa sai ba da amsa da cewa hadha rajulun, hadha rajulun. Da Turanci kuma sai ya ce this is a man, this is a man. Ma'anar shi da Hausa shine wannan babban mutum ne, wannan babban mutum ne. Allah ya sa mu dace. Idan muka duba darasin za mu fahimci inda darasin ya dosa. Ma'ana man ɗin nan harafi ne na neman tambaya. Misali kana so ka fahimci wane ne wannan tare da kai. Da Turanci kuma shine who, waye, who is this, wane ne wannan. Larabci kuma man hadha, wane ne wannan. Kuma ita man tana da alaƙa ne da mutum. Mutum shi za ka yi mai amsa, shi za ka tambaya da wannan kalmar ta man.
Wannan shine dai ɗan bayaninmu a taƙaice game da darasinmu na yau. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.